Kwan gaba kwan baya a siyasar jihar Borno bisa ga dukkan alamu, sakamakon wasu rahotanni masu cin karo da juna kan wanda zai gaji Gwamna Zulum. Jaridar Punch ta ruwaito tare da wallafa hoton gwamnan na Borno Babagana Umara Zulum tare da Injiniya Mustapha Gubio riƙe da fam ɗin neman takarar gwamna a jam'iyyar APC, gami da cewa gwamnan ya zaɓe shi a matsayin magaji. Sai dai kafin awa 24 da fitar da wannan labari, kakakin Gwamna Zulum Dauda Iliya ya fitar da sanarwar da ke musanta hakan, inda ya ce babu wanda Gwamna Babagana Umara Zulum ya goya masa baya cikin masu sha'awar takarar gwamna. Duk da wannan sanarwa ta Gwamna Zulum, magoya bayan Injiniya Mustapha Gubio irin su Umar Kasim Kambarima na jinjina ga gwamnan na Borno.
Shi Injiniya Mustapha Gubio kowa ya san shi, mutum ne mutumin kirki. Abin da ma zai baka mamaki, jiya da aka ce Mustapha Gubio ya sayi fom, cikin Maiduguri gaba ɗaya ya ɗauka, kowa wallahi yabansa yake, wallahi kowa yabansa yake. Kuma muna wa gwamna godiya, gaskiya mun gode mai, kuma abin da muka yi tsammani kenan gare shi, saboda in ka duba tarihi, shi gwamna ya yi kwamishina na RR, da ya gama shi Mustapha Gubio shi ya zo ya RR, yanzu ya yi works. Duk ayyukan da aka yi a Borno, duk ayyuka nake gaya ma wannan yana faɗi ma, duk ayyukan da aka yi a Borno, shi Injiniya Mustapha Gubio shi ne a gaba aka yi wannan ayyukan gaba ɗaya da taimakon shi gwamna Professor Babagana Umara Zulum. Wallahi mun ma gwamna godiya, kuma wannan abu ne wanda muke jin daɗin sa, kuma insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu Allah zai ba mu nasara.
A sanarwar, Dauda Iliya ya bayyana cewa Injiniya Gubio ya ziyarci gwamnan ne a Abuja bayan sayan fom ɗin neman takarar domin samun tabarruki, kuma baya ga shi, wasu masu neman takarar sanata da ɗan majalisa da suka sayi fom ɗin su ma sun yi irin wannan ziyara. Muhammad Shuwa na daga cikin magoya bayan Kaka Shehu Lawal da shi ma yake neman takarar gwamna a APC ta jihar Borno.
Mu dai yaushe masu biyayya wa tsari kuma masu biyayya wa doka wanda jam'iyyar APC take kawowa, lura duba da shi mai gidanmu, shi Sanata Kaka Shehu Lawan, masanin doka ne. A kodayaushe shi yake biyayya wa doka, a kodayaushe kuma shi yake biyayya wa duk wata tsari wanda jam'iyyar APC doka da ta kawo. To idan ka duba, jam'iyyar APC ta ba da dama wa kowa wanda zai yanki kati, kuma alhamdulillahi ba shi kadai ba, ko mutum biyu ko mutum uku, a ƙarshe dai za a zauna a yi sulhu a tsakani, za a fitar da matsaya ɗaya ko kuma a je firamare. Kuma insha Allah rabbi APC a jihar Borno babu wani tashin hankali, ko kuma APC a cikin 'ya'yanta babu wani tashin hankali.
Masanin harkokin siyasa Baba Gana Bukar Wakil ya yi mana sharhi kan batun.
Bisa ga dukkanin alamu za a shigo wato primaries. So hakan na nuni da cewa akwai baraka a cikin jam'iyyar APC, kuma akwai mutane da ba su yi haƙuri da abubuwan da wato shugabanni da manya suka gabata tun da farko ba. Saboda haka kowa na zura ido ya ga mai zai biyo baya nan zuwa sati 2 ko sati 3, saboda idan aka yi primaries, a mutanen da ake sa rai za su ci zaɓen ko duk wanda ya faɗi, a tun da farko ba a yi consensus ba, kuma a primary wanda ya faɗi akwai alamu za a yi baraka, ko kuwa akwai alamu wato wasu jam'iyyun adawa za su karɓi baki. Wannan wato sabon salo ne a tarihin siyasar jihar Borno, abin da an daɗe ba ga irinta ba. Kuma kar ka yi mamaki, a cikin ruwan sanyi za a daidaita, kuma hakan za a ci gaba da yin kamfen har a kai ga babban zaɓe.
Masana siyasa na ganin zaɓen fidda gwani na APC a jihar Borno zai kasance mai cike da gasa, yayin da jam'iyyar ke shirin zaɓar wanda zai tsaya takarar gwamna a zaɓen shekarar 2027. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.